Wasallam da kuma shi Annabi Musa din. To sai ya ce kada ku dinga fifita ni akan sauran annabawa. To wannan malamai suka ce me ake nufi da wannan la tufaddiluna alal anbiya? Fuskoki ne guda biyar hadisin yake nufi. Wasu suka ce ana nufin wannan abu na farko kenan, ya sauka ne a kafin ya san falalarsa ko, amma duk da wannan malamai sun ce akwai nazari akan wannan magana. Na biyu
بمدرساتهم أضحى السعد ألوان. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرساتهم أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرساتهم أضحى السعد ألوان. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرساتهم أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa da ikonsa da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin mako. Yau muna 24 ga watan Safar, jira ta 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 252. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 253 a cikin wannan sura mai albarka. Shine ko?
Shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات والأرض، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama kissa akan Talut da Dawud da kuma Jalut, don mun ji wannan kissar da kuma abin da ya faru na daga darussuka da izina da ya kamata a ɗauka a cikin wannan kissa, domin duk abin da ake kawo na kissa a cikin Alkur'ani ana kawowa ne don ya zamto izina. In ta mutanen ƙwarai ne, to mutanen ƙwarai su ƙara ƙaimi da kuma ƙara koyi daga wajen wannan mutanen ƙwarai. Idan kuma ta mutanen wanda suke akasin haka ne, to duk ɗagawa ka, duk girman kanka, duk saɓanka, an yi wanda ya fi ka, kuma ga ƙarshensa yadda ya kasance. To shine hikimar da ta sa ake ba da ƙisoshi a cikin Alƙur'ani. Ɗaya bisa ukun Ƙur'ani alƙisas, labarurruka kenan, da kuma abin da yake al'ibadat, sai kuma abin da ya shafi tauhidi. Allah ya ce: tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Tilka rusulu, Allah ya ce waɗannan manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi, wasu sun fi wasu daraja, kamar manzo sallallahu alaihi wa sallam sama yake daga akan dukkanin annabawa, da kuma bayan sa ulul azmi minar rusuli, manya-manyan nan daga cikin manzanni annabawa kenan. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ko? To su ne waɗannan: wa iza akhadna minan nabiyina mithaqahu wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, su ne ulul azmi minar rusul. To tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, Allah ya ce waɗannan manzanni mun fifita sashen su akan sashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya zanta da shi, wanda Allah ya yi magana da shi, shine Annabi Musa alaihi salam. Wa rafa'a ba'dahum darajat, muka ɗaga sashen su da darajoji, su waɗannan manzanni, shine wa rafa'a ba'dahum darajat, muka ɗaga sashen su da darajoji. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, Allah ya ce muka ba wa Isa ɗan Maryam hujjoji, mu'jizat kenan, shine al-bayyinat, miracles ko da aka ba Isa alaihi salam, wanda a cikin suratu Ma'ida akwai wannan mu'jizat ɗin da aka ba shi. Waɗanda wace aya ce?
Ma'ida?
Eh, suratu Ma'ida da aka kawo mu'jizat na Annabi Isa. Aina al-hufas? Ku kawo mana aya.
Tubri'ul akma wal abras.
Ai farkon aya za ku.
Farko? Wannan ce ko? Shafin yau mai jima'u.
Kun manta?
Iz qalat imratu.
Eh?
Iz qalat Yau mai jima'u Allah.
Wa me? Ba ku iya kawo aya ba? Eh? Iz qala Allah ya Isa ibn Maryama.
Uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu nas. Ba wannan ba, kafin wannan, ta can farkon nake so ku fara kawo, ta can farkon sura din, farko farko. Ko wa unabbiukum bima ta'kuluna, wannan ayatu, wa unabbiukum bima ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum wa yawma musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa uhilla lakum ba'da allazi hurrima alaykum. To wannan ayar ko ya kamata ka kawo ta na da yake cewa wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Ko kaga duk wannan mu'jiza ce. Yana warkar da makaho wanda aka haife shi da makanta, sannan yana warkar da wanda yake kurma ko da wanda yake akma, mai kuturta, wal abras, akma ko abras kenan, mai kuturta din, da izinin Allah. Sannan yana rayar da matattu shi ma da izinin Allah. Can ma din an kawo wannan wa uhil mauta bi izni, ko wa tubril akmaha wal abrasa bi izni wa iz tukhrijul mauta bi izni. To wannan kaga duk da aka kawo a mu'jiza ce. To shine ana aka ce wa ataina Isa ibn Maryam al bayyinati, muka ba wa Isa dan Maryam hujjoji, mu'jizoji kenan. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sannan muka karfafe shi da rai mai tsarki, ruhi mai tsarki, shine Jibril alaihi salam, yana tafiya duk inda ya je yana tare da shi. Walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim, aka ce da Allah ya so waɗanda suka zo a bayansu da ba su yaƙi ba, wanda suka zo a bayan annabawa, to da Allah ya so da ba su yaƙi ba. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu na daga abin da annabawan suka zo suka gaggaya musu, ko saƙon Allah da hujjoji da mu'jizoji, to da ba su yaƙi ba da Allah ya so. Walakin ikhtalafu, aka ce sai dai sun yi saɓani bayan zuwan annabawan da tafiyarsu. To fa minhum man amana, daga cikinsu akwai wanda ya yi imani, ma'ana ya imani ya tabbata kan imaninsa kenan, duk da annabawan sun tafi bai kafirta, bai yarda ba. Wa minhum man kafara, daga cikinsu akwai wanda ya kafirci bayan tafiya annabawa. Walau sha Allahu maqtatalu, walau sha Allahu maqtatalu, da Allah ya so da ba su yaƙi ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah yana aikata abin da ya nufi ne. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, an fi mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Wannan ciyarwa tana ɗaukar ciyarwa ta wajibi ko ta at-tadawwu, ta neman lada. Ciyarwa, ku ba da zakka daga abin da Allah ya azurta ku na dukiyoyinku, da kuma ciyarwa ta taimako, neman lada, yawaita ciyarwa da taimako. Min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wata rana ta zo, wani yini ya zo, ita ce rana alƙiyama. La bai'un fihi, babu ciniki a cikinta, ma'ana ba kasuwanci wannan rana. To ku ciyar kafin rana ta zo. Wala khulla, babu abota a wannan rana. Wala shafa'a, babu ceto, ceton da za a yi shi sudan ba tare da izini ba, sai dai wanda aka ba shi izini ya yi. Ana an koda ceto ga kowa nan sai wanda Allah ya masa izini, shine wala shafa'a. Wal kafiruna humu zalimun, Allah ya ce kafirai su ne azzalimai. Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu abun bauta da cancanta sai shi. Alhayyul qayyum, rayayye ne kuma tsayayye, rayayye da baya mutuwa kenan. Sannan alqayyum shine tsayayye wanda yake tsayuwa wajen lura da sha'anin halittunsa da kula da su da kiyaye su, shine alqayyum. La ta'khuzuhu sinatu, ba za ka ce sunnatu ba ko sinatu, gyangyaɗi baya ɗaukar sa shi Allah maɗaukin sarki. Wala nan, bacci ma baya ɗaukar sa, shine la ta'khudhu sinatu wala gyangyaɗi baya ɗaukar sa, wala nan ko bacci. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da ƙasa nasa ne. Lahu, lahu kenan, nasa ne duk halittun. Lahu kullu ma fi samawati wa ma fil ard kenan.
Duk abin da yake cikin sammai na halittu da abin da yake cikin ƙasa nasa ne shi Allah. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai yi ceto a wajensa sai da izininsa a ranar kiyama kenan, idan ka fassara da wannan. Idan kuma da istifhami ne, man zallazi yashfa'u indahu, wane ne zai yi ceto a wajensa shi Allah? Illa bi izni, sai da izininsa. Ay la ahada yashfa'u kenan. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai yi ceto a wajensa a ranar kiyama sai da izininsa. Ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da yake gabansu su bayi, wa ma khalfahum, da abin da yake bayansu. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, ba sa kewayewa da wani abu daga cikin iliminsa. Ma'ana abin da ake nufi, ba sa sanin wani abu daga cikin iliminsa shi Allah, shine hidu ɗin. Ba sa kewaye wani abu a ce sun san wani abu daga cikin ilimin Allah su bayi, illa bima sha, sai da abin da Allah ya so. Shine sai a sanar da wani daga cikin bayin daga cikin ilimin Allah, shi sai ya sani. Illa bima sha kenan. Domin an ce shi kansa gaibi, aka ce alimul gaibi ko wala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Kaga shine masanin gaibi, ba wanda ya san gaibi sai shi, amma sai dai wanda ya sanar daga cikin manzanni ko sai ya gaya masa kaza kaza kaza. To kaga daga nan wannan abun ya fita daga gaibi a wajen wannan annabin, sai dai a wajen wanda bai sani ba har yanzu gaibi ne shi a wajensa. Abinda baka san shi ba shine ghaib, abinda ya ɓuya daga gare ka baka san shi ba, to wannan ya zama gaibi a gare ka. Ranar da ka san shi, to ya fita daga gaibi. To shine illa bima sha. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasa. Girman alkursi ɗinsa ko za mu zo hadisin da ake cewa mal kursi fi sama'i, ita kursi a sama ba sai dai kamar misalin ita wannan saman da kake gani, sama da ƙasa a cikin kursi kamar zobe ne za a je a jefar da shi a dokar daji. To haka sama take a cikin kursi girmanta. To wasi a kursi hus samawati wal ard, kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasa, girmanta ya yalwaci ko ina. Wa kana arshu alal ma, bayan al'arsh, bayan ruwa kai, sai al'arshi, sai kursi, sai Allah. Shine wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah yana saman bayansa, komai yana ƙasa da Allah. Shi yake saman bayansa, shine mai rinjaye. To sai aka ce wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye su baya yi masa nauyi. Sammai da ƙasan ake magana, kiyaye sama da ƙasan baya nauyaya a gare shi Allah maɗaukin sarki, baya masa wahala. Wa huwa al-aliyyul azim, shi ne maɗaukaki mai girma. A cikin waɗannan ayoyi tun daga tilkar rusul, Allah yana ba da labarin yanda ya fifita wani sashi daga cikin manzanni, annabawa kenan. Domin Allah ya ce wa laqad faddalna ba'dan nabina ala ba'din wa atina Dawuda zabura, a wata ayar Isra kenan ko. Allah ya ce mun fifita wani sashi daga cikin annabawa akan sashi, muka ba wa Dawudu littafin zabura. Yasa aka ce a nan tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah, ya'ani Musa wa Muhammadan kenan. Allah ya ce wasu waɗannan manzanni mun fifita sashin su akan sashi, daga cikinsu akwai wanda Allah ya zanta da shi, ya yi magana da shi, Annabi Musa kenan. Min ɗuru sai na ko lokacin da yake cewa yana so ya yi magana da Allah a ɗuru sai na. Da haka wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Kaga shine mu'ada din da aka masa ko alkawari da suka yi, aka ganawa da Allah da kwana 30 zuwa 40, aka cike goma ya zama 40. To shine lokacin da Allah yake cewa yana so ya ga Allah, Allah ya ce lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa.
Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul me Mu'minin ko muslim mu'minin.
Mu'minin.
Lokacin da ya ce yana so ya ga Allah, Allah ce lan tarani, ba ya taɓa gani na indai a duniya ba ne, sai dai kai duba zuwa ga wancan dutsen, in ya tabbata to za ka gani. To sai Allah ya tajalli, ya saukar da ƙudurarsa da ikonsa akan wannan dutsen. Take wannan dutsen ya narke, ya zama, ma'ana ya zama kamar fulawa kenan ko, ya narke. Sai Annabi Musa ya faɗi ya suma a take nan. Lokacin da ya farfado sai ya ce subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin, tsarki ya tabbata a gare ka, na tuba, na kasance daga farkon mu'minai. Qala ya Musa inni istafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami, sai aka ce fa khuz ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fa khuzha bi quwwatin wa amur qaumaka an ya'khudhu bi ahsaniha sawyikum daral fasiqin, zuwa ƙarshe. To kaga shine a nan aka ce an fifita Annabi Musa, wannan falala ce, Allah ya zanta da shi, ya magana da shi. Haka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma an fifita shi akan sauran annabawa baki ɗaya, domin an ce shi ne cikamakin annabawa, sannan kuma imamun rusuli, shugaban manzanni baki ɗaya. An ba shi littafin da ya fi na kowane annabi girma da daraja, shine Alƙur'ani. An ba shi al'umma, an fifita ta akan sauran al'ummatai, al'umman manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowane al'umma daraja, saboda annabin nasu shine mai daraja, ya fi sauran annaba daraja, don haka suka fi daraja. Domin al'umma za ga shekarunsu bai da yawa, amma sai falaloli, aikin da za su yi a dare ɗaya sai ka ji an ce mutum ya yi aikin shekara 83 da wani abu, kamar Lailatul Qadr kenan, a dare ɗaya ka samu wannan. Saɓanin al'ummar da ba su da wannan, sai a ce maka azumi guda ɗaya na kankare azumi a shekara, zunubin shekara 2 ko ɗaya, kamar na Arfa ko Tasu'a ko Ashura. Irin wannan duk falaloli ne ake al'ummar suke samun wannan saboda falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai Isra'i da manzon Allah da Mi'raj. Akwai Isra, akwai Mi'raj, duk da bambanci ko? Da yayi wannan Mi'raj din ya gana da Allah subhanahu wataala, har ya karɓo sallah wacce ta zamto saboda mahimmancinta, kamar yadda malamai suke faɗa, ita sallah ba a yi wahayinta kamar yadda ake manzo Allah wahayi ga sauran abubuwa ba, sai da ya je da kansa ya karɓo ta saboda mahimmancinta. Sannan ya sako bayan tana 50 ɗin nan, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, da wa ya haɗu a hanyar?
Annabi Musa.
Annabi Musa ko? Shi ne dai. Kaga shi ma wannan falala ce, yake koma wajen mutanenka, a wajen Allah kai, a rage wa al'ummarka, ba za su iya. Na gwada Bani Isra'il a abubuwa sun bijire, ka san su dama yan tawaye ne. Bani Isra'il, in an ce ku yi kaza sai su bijire, in an ce ku yi kaza, ya ce ka koma ka nema musu sauƙi, a sauƙaƙa musu. Ya ta ragewa, aka yi ta ragewa, aka yi ta, yana koma tsakanin Annabi Musa da Allah, ana ragewa, ana ragewa, har sai da ta dawo guda biyar. Ya ce ya sake koma, ya ce a ba zai je, yana jin kunyar Allah. Sai Allah ya ce ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid. Allah baya canja magana in yayi, baya zalunta bayansa. In kai sallah guda biyar din, ladan 50 za a baka, saboda shine asalinta ita sallah din ko. To shine ana aka ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Duk kaga Allah ya zanta da su. Ya tabbata a cikin hadisi wanda aka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa a cikin sammai, kowanne da gwargwadon darajarsa da gwargwadon matsayinsa da inda yake a saman da yake. Saboda haka a wannan lokaci menene za ka haɗa ko kuma jam'in da za ka yi da wannan aya ɗin? Kaga falala falala da girman su ko kowane annabi. Sannan akwai ɗaya hadisin da za ka ƙara da shi, a hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wasu mutane guda biyu sun yi zagegeniya daga cikin musulmai, mutum biyu, ɗaya daga cikinsu daga Yahudawa ko ɗaya daga cikinsu kuma daga musulmai, cikin musulmai. A to sai Bayahudan ya ce a lokacin da ya rantse, Sai ya ce, wallahi ba haka ba ne, na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan talikai baki ɗaya, akan duniya gaba ɗaya. Sai ya rantse ko shine la wallazi istafa Musa alal alamin. Ce wallahi abin da ka faɗa nan ba haka ba ne, na rantse da ubangijin nan da ya zaɓi Annabi Musa akan duniya, halittun duniya baki ɗaya. Sai wannan musulmi ya ɗaga hannunsa sai ya mare shi a wannan lokacin, ya mari fuska wannan Bayahuda. Sai ya ce, yake ce masa, to me yasa zaka faɗi haka? Shi kuma Annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wasallam ko wa yana kare annabin su kenan. To sai bai Yahudan ya je ya kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya kai ƙaran musulmin. Sai maza Allah yake cewa, la tufaddiluni alal anbiya fa inna nasa yas'aquna yawmal qiyamah. Maza Allah ya ce kada ku fifita ni akan sauran annabawa. Wannan ana nufin fa ba wai dan bai fi su darajar da falalar ba, a'a, kar a buɗe ƙofar wulaƙanta sauran annabawa. Shi yasa ce kar ku buɗe wannan kafan ma a dinga fifita ni akan sauran annabawa dan a wulakantar da sauran annabawa. Yace domin mutane za su faɗi su suma a rana da kiyama, fa akunu awwala man yafi, zan kasance ni ne farkon wanda zai fara farfaduwa bayan kowa ya mutu. Kaga wannan ba falala bace? Falala ce. Sannan sai in samu Annabi Musa shi ma a tsaye a al'arshi. Saboda haka wanda yake nuna a falala ta manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma shi Annabi Musa din. To sai ya ce kada ku dinga fifita ni akan sauran annabawa. To wannan malamai suka ce me ake nufi da wannan la tufaddiluna alal anbiya? Fuskoki ne guda biyar hadisin yake nufi. Wasu suka ce ana nufin wannan abu na farko kenan ya sauka ne a kafin ya san falalarsa ko, amma duk da wannan malamai sun ce akwai nazari akan wannan maganar. Na biyu suka ce wannan ya faɗa ne a bisa ƙofar tawadu da ƙanƙan da kai, da ya san ya fi sauran annaba daraja, sai ya ce ka ku yi kan babin tawadu ne. Magana ta biyu kenan. Wasu malaman na uku suka ce wannan ya yi hani ne akan fifitawa a cikin irin wannan hali, halin da aka kawo ƙara wajensa da halin da aka kawo ana jayayya, to sai ya hana a wannan lokacin. Amma halin lokacin bayani ne kamar yanzu muke bayani, ai za a yi bayani a ce Annabi sallallahu kaza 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 yana da falala akan sauran annaba. To kaga a wannan lokacin yayi hani ne akan irin abin da zai ja kusuma da rigima a aje a kai ƙara, to shi yasa ya hani. Sannan na huɗu malamai suka ce la tufaddiluna alal anbiya yana nufin kada ku fifita ni da mujarradin ra'ayi da kuma asabiya, kabilanci ko kana kabila kana kara annabinka, kana ganin annabinka shine naka, to sai ka fifita annabin naka dan ka wulaƙanta, kamar yadda na bayani, dan ka wulaƙanta da sauran annabawan, dan haka kake fifita shi. To ya ce ka kuyi wannan, kowanne da falalarsa. Na biyar shine aka ce wannan matsayi na fifita annabawa ba matsayin ku ba ne kadai, abin da yake shi Allah shi yake da damar da zai fifita annabawa, domin abin da yake kanku ko al'umma shine sallamawa da miƙa wuya ga Allah da imani da shi da kuma imani da annabawan gaba ɗaya. Amma ku ce wane ya fi wane, wane ya fi wane, ba ku da wannan ikon. Duk Allah ne ya yi su kuma ya fifita su. An gane ko? To shine minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ɗaga darajar, ya ɗaga wani sashi daga cikinsu da darajoji, su waɗannan annabawa. Wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, Allah ya ce mun bawa Isa ɗan Maryam hujjoji, ay alhujjaj wad dalail alqati'a ala sihhati ma jaa bani Isra'ila bihi min annahu Abdullahi wa rasuluhu ilayhi. An ba shi hujjoji da dalilai wanda suke yankakku da suke tabbatar da cewa abin da ya zo wa bani Isra'il da shi daga Allah ne, cewa shi an Abdullahi ne wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzansa ne zuwa gare su da aka turo.
Shi ne wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ce muka karfafe shi da ruhi mai tsarki, da rai mai tsarki, shine Jibril. Allah ya karfafe shi da Jibrilu alaihi salam a wannan lokaci. Walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayinat. Da Allah ya so, waɗanda suka zo a bayansu ba su yi yaƙi ba bayan hujjoji sun zo musu. Walakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani. Wa minhum man amana, daga cikinsu akwai wanda ya imani, wa minhum man kafar, daga cikinsu akwai wanda ya kafirci. Walau sha Allahu maqtatalu, da Allah ya so da ba su yi yaƙi ba. An gane ko? Aka ce dukkan wannan Allah ne ya zartar da shi kuma ya kaddara shi. Walakin Allah ya fa'alu ma yurid, sai dai Allah yana aikata abin da ya nufi ne. Wa rabbuka ya khluqu ma yasha wa yakhtar wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Shine abin da Allah ya so kenan. Wanda yake nuna maka duk yanda ka kai da gaskiya da hujjoji da zaka zo da shi, ko sai sun karyata ka. Domin ga annabawan Allah, saƙon Allah ne suka zo da shi, amma duk da haka sai da aka samu bara gurbi wanda suka karyata su, suka ce sihiri ne, suka ce bokanci ne, suka ce mawaƙi ne, suka ce kaza. Duk annabawan an musu. Domin Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kwantar masa da hankali, ana ce masa a lokacin da ka zo musu da aya, fa innahum la yukazzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta ata wala mubaddila li kalimatillah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Kaga nan ma sai aka ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablika, manzanni da suka gabace ka an karyata su, ba a kanka aka fara karyata. Fasabaru, sai suka yi haƙuri, alama kuzzibu, akan abin da aka ƙaryata su, hatta mi atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. A nan ma ana nuna maka cewa duk gaskiyarka, duk abin da kake kai na daidai, to sai an samu wanda zai kauce, zai yaƙe ka. Akwai wanda zai bauɗe, shi ba zai bi ka ba. Saboda haka annaba su aka fara yi wannan. To shi yasa aka ce walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu wa minhum man amana wa minhum man kafar. Dole a samu mai imani, a samu kafiri, a samu nagari, a samu na banza. To haka abin yake. To sai aka koma kuma ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, an fi min ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fi, tun kafin wata rana ta zo babu kasuwanci a cikin ta, wala kullatun, babu abota, wala shafa'a, babu ceto, wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Anan Allah yana umartar bayinsa da ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su a cikin hanyar Allah, sabilul khair, hanya alkhairi, domin me? Su tanadar wa kansu lada dalilin wannan a wajen ubangijinsu mamallakinsu, domin me? Su yi gaggawa yin wajen yin aikin alkhairi a wannan rayuwar ta duniya ake nufi. An fi ku fi hayatid duniya, ku ciyar a wannan rayuwar ta duniya, min qabli an yi atiya yawmun, tun kafin wata rana ta zo, wani yini kenan, ana nufin alkiyama kenan. La bai'un fi wala kullatun wala shafa'a, ba a sayi, ba a sayarwa, babu abota da za ta amfanar da kai. Alakillahu yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Sannan wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laitani, ya wailata ko laitani lam attakhiz fulanan khalila. Sai ce laqad adallani ana dhikri ba'da iz ja'ani. Kaga duk aboki ne fa wannan, duk sharin aboki ne. Wala khullatun wala shafa'a kenan. Wal kafiruna hum zalimun. To a nan ana nufin duk abin da za ka ba za ka iya ba kasuwanci, ba abota, ba ceto. Ko da mutum zai zo Da wani abu ya ba da fansa da shi akan a kare shi daga azabar wuta, ba za a karɓa ba, ko kansa zai bayar. Ko da zai zo bi mil'il ardi zahaban, ko innal ladzina kafaru, menene, law anna lahum ma fi al-ardi jami'an wa mislahu ma'ahu labtadaw bihi. Nan kenan ɓangaren Ma'ida ko? Sai kuma na Ali Imran da aka yi magana.
Min azabi yawmil qiyamati.
Ma tuqbila minhum ko walahum azabun alim. A ba nan da aka ci mil'ul ardi zahaban walau tadabi.
Lahum azabun alim wa ma lahum min.
To kaga wannan ana magana akan cewa ko da mutum zai zo da cikin hannunsa, cikin ƙasa kai na zinari, ya kawo shi ya ce gashi a bashi a matsayin fansa ka a sa shi a wuta, ma tuqbila min, ba za a karɓa ba. Sannan abotar wani da ya yi da ita, ma'ana abotar da ya yi da wani ko wasu wani, ba za ta amfani da shi ba a wannan rana, wannan sadaka ɗin. Sannan ceto, ceton masu ceto ba zai amfane shi ba. Fa ma tanfa'uhum bi shafa'atu shafi'in, shi da ake nufi. To shine fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, ba nasaba a tsakaninsu a wannan ranar, ba za su tambayi juna ba. Kowa nasaba ta yanke a duniya ne, wane babanka, wancan mahaifiyarka, wane ƙaninka, wance matarka, duk iya duniya ne. Ana busa ƙaho na tashin alkiyama, nasaba ta ƙare, kowa kansa yake, ta kansa yake, ba nasaba. Babanka gan shi ba gudunsa kake ma, ba ka so ku haɗu da shi. Babarka, matarka, ‘'ya'yanka, yau mai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Kaga shine wannan. Wala kullatu wala shafa'a, ba ceto, wala tasaalun, babu tambayar juna ka ce waya wane yake ya kaza ya ba ina, kowa yana ya shagaltu da sha'anin da yake gabansa a wannan rana. Sai aka ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Wannan ana nufin ba wanda ya kai zalunci da girman zalunci fiye da wanda zai haɗu da Allah a wannan rana yana kafiri. Ƙarshen zalunci ke. Wal kafiruna humuz zalimun, a kafirai su ne manyan azzalimai, yanda suka bari har suka mutu akan kafirci suka haɗu da Allah. An gane ko? To shine wal kafiruna humuz zalimun, yana ɗaukar wannan. Sannan an rawaito daga Ibn Abi Hatim daga Ata bin Dinar yake cewa alhamdulillahi allazi qala wal kafiruna humuz zalimun wa lam yaqul wal zalimuna humul kafir. Yace dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya ce kafirai su ne azzalimai, bai ce azzalimai su ne kafirai ba. Ko da an ce azzalimai su ne kafirai an shiga uku. To sai ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya ce wal kafiruna humuz zalimun, bai ce wal zalimuna humul kafiruna ba. Kaga azzalimai su ne kafirai. Wannan ana maka wa'azi ga mai hankali fa. Ita wannan aya da aka yi gaba ɗayanta da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun. Ba ma cewa ba fa kawai fa, ana kira ga masu imani muminai maza da mata, ku yi aikin alkhairi tun kan wannan ranar ta zo, ranar kiyama ke. Domin aikin alkhairi da yawa yana da faɗi, ba iya cewa ba. Ga salloli nan, ga ibadu nan na farilla da abubuwan da suke na farilla duk ku yi ake nufi. Ku aikata aikin alkhairi tun kan wannan ranar ta zo, wanda rana ce ba wani abun da ya rage. Al-yawma amalun wal gadu hisabu. A yau duniya da kake gani rana aiki ce, gobe kuma hisabi. Aiki ya kare, in baka yi a duniya ba, baka da wani abun da ya saura. To shi yasa aka ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku waɗanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, rai ta yi duba ta ga me ta tanadar dan gobe. Gobe, gobe Asabar? Ba gobe Asabar, gobe alƙiyama ko? Gobe alƙiyama kenan. Mutum ya duba ga me yayi wa kansa shiri, yayi wa kansa tanadi. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri, ba ma a aikin hajji da ake magana ba. Ku yi guzuri domin mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Domin an ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim, shine attaqwa.
Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar da mutum ba, sai da wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya daga shirka da saɓo. Kaga akwai takawa kenan. To shine ku shirya, ana kira ga muminai su shirya wannan rana tana nan, gaskiya ce. Kuma wannan aya tana tabbatar da alkiyama, tashin alkiyama gaskiya ne, wanda aka ce za'ama allazina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allah yasir. Wanda suka kafirce suna da cewa ba za a tashi alkiyama ba, suna ganin kawai duniyar nan shikenan, an yi ta aka mutu shikenan an gama. Aka ce sun kafirta. Qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Ka ce gaskiya ne, na rantse da Ubangiji na, wallahi sai an tashe ku, ko sannan a baku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniyar nan. Kaga nan ma an ƙara ƙarfafa maka kiyama tana nan, inna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Alkiyama za ta zo ba kokonto a cikinta, sai ta zo. Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha ko walakin aktharuhum la ya'lamun. To waccan aya kenan. Saboda haka kaga alkiyama kenan. Shi yasa ake kira min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Tun kan wannan ranar ta zo ba kasuwanci, ba abota, ba ceto. Kar ka fake a jikin wani ko ka ce ai zai cece ka, ya yaudare ka a duniya, ce ai shehun ka ne ko malamin ka. Ka je kai a shakka duk abin da ga dama, na lamunce, na ce zan cece ka. Kuma za Allah bai wannan sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya faɗa cewa wani ɗan aljanna ne, da izinin Allah ne, wahayin Allah ne tabbatar. Ko Ukasha da makaranta Ukasha, kaga shi ma ai sa ya roƙa min Allah, roƙa min Allah ya sa ni a cikin mutanen da aka ce 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sai ya ce to sai roƙa masa Allah, sai ya ce Allah ya tabbatar da cewa za ka mutu za ka shiga aljanna ba hisabi ba ba. Sai wani ya ce shi ma ya ce a'a, an rufe wannan kafa, Ukasha ya riga ka. To kaga annabin fa Allah kenan. Ina ga wani wanda zai ce ya baka aljanna ko ya lamunce ma kai duk abin da za ka yi kana wuya na, zan cece ka a rana da kiyama. Man zalla zai yashfa'u indahu illa bi wala yashfa'una illa liman irtada. Ba za su yi ceto ba a ranar kiyama sai ga wanda aka yarda zai ceton da wanda za a ceta. Shi wanda ya ce zai cece ka ya san yana cikin masu ceton? Bai sani ba. Allah shi zai ce wane da wane su yi ceto. Kai da za ka yi ceton, wane da wane za ka ceta, ba kai za ka zaɓi wanda za ka ceta ɗin ba. Saboda haka mutane a kula. Shi yasa aka ce wala shafa'a ɗin, babu ceto sai bayan izini ga wanda zai yi da wanda za a yi wa. Wal kafiruna humu zalimun. Al kafir amana kafirai su ne azzalimai. Saboda me suka zama azzalimai? Saboda sun ɗauki ibadar da ake yi wa Allah, wanda shine ya cancanta a yi wa, sun kaita ga waninsa. Ƙarshen zalunci kenan. Aka ce la ahada asbara ko la ahada asbara ala azan yasma'uhu minan nasi. Ba wani ɗaya daga cikin halittu da ya kai Allah haƙuri akan cutarwar da yake jinta daga wajen mutane. Yadda una lahu walada, suna masa da'awa cewa yana da ɗa, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim wa yadfa'u anhum, yana azurta su, yana ba su lafiya, yana ciyar da su, yana kare su, amma kuma su sa masa kishiya. Allah ya fi tsananin haƙuri fiye da dukkan halittu gaba ɗaya, amma zai ba su abinci ba. Duk da haka kafiri ya je ya ringa kiran Jesus ko ya ringa kiran gunki ko ya ringa kiran kawai, watakila ma ya fi ka wadata da kuɗi. Duk ta lalace a duniya. Su jinil mu'min wajen da kafir. Duk wannan shine kafiri. Watakila kai wanda kake musulmi kana ta fama, amma kafiri sai a buɗa masa. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun kenan. Sannan duniyar za a buɗa musu, amma kuma suna cin yarabansu ne na lahira. Sai zamto su kuma za su iya samu, za a buɗa musu, za a buɗa musu, za a buɗa musu. Kafirai kenan. To zaluncin da suka yi shine ɗaukar wannan bautar da ake wa Allah su kai ta ga waninsa. Babban zalunci kenan, ƙarshen zalunci kenan. Kamar yadda Luqman al-Hakim yake wa ɗansa wasiya, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace ya kai ɗana, kada kai shirka da Allah, domin shirka ita ce ma'ana zalunci ne mai girma. Daga cikin wasiyar da ya masa Luqman al-Hakim kenan, zalunci mai girma. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Allah babu abun bauta da gaskiya sai shi. Alhayyu ne, alqayyum, rayayye ne kuma tsayayye. Ma'ana da aka ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu wa sabbih bihamdi, shine Allah rayayye. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine Allah kenan, na farko, na ƙarshe, na zahiri, na batini, kuma shi mai iko ne akan komai. Allah raye ne, baya mutu, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Duk abin da ka gani a duniya, wa fi kulli shay'in aya yadullu ala annahu wahid. Komai da ka gani a duniya aya ne da yake nuna Allah guda ɗaya ne. Kuma duk abin da yake duniya, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha. Komai na duniya sai ya halaka, sai ya mutu. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe, in ban da Allah. Inda an ce abu ya faru, ya fara, to wata ran a tafi, a tafi, a tafi, sai an rasa wannan abun, sai ya zo ƙarshe. Wannan shi ba ya ishe ka aya, ko iya wannan aya ce ka tabbatar da cewa Allah Allah ne. Domin kana rayuwa da mutane, iyayenka ko matanka ko 'ya'yanka, yau za a ce ba wani, ya zama kabar khan ko kabar kana, sai dai labari a ce wani yayi kaza kaza, babu shi, ya tafi. To a hankalci wannan, ta yaya wa ya ɗauke ransa? Dole akwai wanda yake mahaliccinsa da ya ɗauke shi, yanzu babu shi. Sannan saman nan da ƙasan nan da kake gani, da ruwa da ake saukawa, da wata da rana, wannan ya tafi, wannan ya dawo. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi laylin taskununa fihi, ko afala tubsir. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum, wancan bidiya wannan ko wancan bidiya wannan kuma bilailin taskununa fihi afala tubsirun taqilu. Wancan. To saboda haka aka ce ka gaya mun, ka ce musu ku bani labari, ya kuke gani idan Allah ya sanya gari a ce kullum yini ake yi, ko kuma a ce laili ne a farko ko yini ne a farko ko in ja'ala Allahu alaikum nahara sarmadan ila yawmil qiyamah, a ce yini ba a kawai kullum za a yi ta yini ne, za a yi ta yini, rana rana rana, ba dare. To ka gaya mun wanda zai zo da daren da za ku huta, ko kuma idan ya zamto dare ake kullum, ka gaya mun wanda zai zo da ranar da za ku yi sha'aninku da sauran abubuwa. Wanda shi ma aya ne da take nuna Allah Ubangiji ne, kuma shine mahalicci wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. To shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Daga cikin sifofin Allah, gengedi baya kama shi, haka ma bacci baya kama shi. Sannan lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin sammai da ƙasa nasa ne, mallakinsa ne, halittunsa ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai yi ceto a wajensa a ranar kiyama sai da izininsa. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake cikin, ma'ana abin da yake gabansu da bayansu. Wannan ita ce Ayatul Kursi, tana da sha'ani mai girma a musulunci. Akwai hadisai da suka zo da suke nuna fada'il na wannan sura mai albarka, wannan aya kai, Ayatul Kursi, azama ayatul Qur'an kenan, mafi girman aya a cikin Alqur'ani. Domin akwai hadisin Abdullahi bin Abi bin Ubay bin Ka'ab, yake cewa babansa ya ba shi labari cewa yana da wata jaka haka, akwai tamar a ciki, dabino. To ya kasance shi babansa yana ta yau wani lokaci sai ya zo ya duba wannan dabinon, sai ya ga dabinon yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. A'a, sai abin ya bashi mamaki, ya aka yi na ajiye dabino da yawa kuma kullum sai ga yana raguwa, me yake faruwa ne? To saboda haka wani lokaci to sai ya tattara dabinon gaba ɗayansa da daddare. To sai kawai sai ya ga wani yaro matashi, wanda matashi haka ya zo, to sai masa sallama. To da ya amsa masa sallama sai ya ce, "Wane ne kai? Kai aljani ne ko mutum ne?" Ya tambaye shi, sai ya ce, "Ni aljani ne."
Sai ce, to miƙo min hannunka. Da ya miƙo masa hannunsa, sai ya ce, yana miƙo hannunsa, shi wannan bawan Allah ya ce, miƙo hannunka mu gani. To da ya miƙo hannunsa, sai ya ga hannunsa hannun kare ne, gashinsa gashin kare ne. Kaga alama ta aljani kenan, biye da kalbin kenan ko wa sha'ar kal. To sai na ce, haka ne dama halittun aljanu suke, aljani yake a cikin ku? Ya ce, domin na san cewa aljanu ai sun fi wannan ƙarfi. Menene zai iya kare mu daga sharrin ku ku aljanu? Sai yake cewa abin da zai kare ku daga sharrin ita ce Ayatul Kursi. A gane ko? Kaga tsawon wannan dararen yana zuwa, yana zuwa, sai da ya ritsa shi. Sai ba shi labarin cewa yana ɗeban masa dabino kwana ɗaya, kwana biyu, kwana kaza, kwana kaza. Ya samu labarin cewa wai ai mutum ne mai yawan sadaka shi wannan aljanin. Ya ce, to ni ma sai ne kwaɗayin bari in zo in samu kaso na daga cikin sadakar da kake bayarwa. Sai ya ce, to menene abin da za mu kare, Allah zai kare mu daga sharrin ku idan mun riƙe muna karanta? Sai ya ce ita ce Ayatul Kursi. To sai ya sammako ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi labari cewa ga abin yadda suka yi da wannan matashin yaro aljani. Sai ya ce, sadaqaka alkhabith, wannan bai dattin ya yi maka gaskiya, ya gaya ma gaskiya. Ayatul Kursi sura ce kuma aya ce mai daraja. Kaga nan ma nuna maka fadlu Ayatul Kursi, falala Ayatul Kursi tana kare ka daga sharrin aljanu da shaidanu a cikin wannan hadisin. An gane ko? Wannan shi ma yana daga cikin abin da yake nuna maka falalar Ayatul Kursi. Sannan Ayatul Kursi, idan mutum ya karanta ta, ko kuma kafin mu zo wannan, akwai kissar Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, hadisin Bukhari, wanda a cikin kissar aka ba da cewa a fi kitabillahi fada'ilul Qur'an wa fi kitabillahi alwikala. A cikin littafin Allah akwai falalolin Alqur'ani. To a ƙarshe dai, muhalli shahid wannan kissa shine manzo Allah ya wakilta Abu Huraira ya kiyaye zakka ta Ramadan, zakatul fitr kenan, zakafin da kai, ya wakilta shi ya kula da ita a wannan dararen. To sai lokacin da yake gadin wannan zakafin da kai, sai mai zuwa ya dinga zuwan masa da daddare. Yana kwanta haka, sai ya ga wani tsohon mutum ya zo yana ta kwasar abincin, yana ta kwasa. Saboda haka sai ya kama shi, sai ce, wallahi sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, da Allah ka ƙyale ni, ni mabukaci ne, ina da iyali, ina da tsananin buƙata, ka taimaka mu kaɗan, bani kaɗan. To sai ya ƙyale shi, sai ya tafi. Saboda haka da yawa yi gari, sai ya je wajen manzon Allah, shi Abu Hurairah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, jiya da daddare me ya faru da kai da wannan bakon naka? Ko ya tambaye shi. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ya bani, ya kawo ƙarar cewa yana da tsananin buƙata da iyalai, sai na tausaya masa, na ƙyale shi, ya yi tafiyarsa. Sai maza Allah yake ce masa, to shin baka san cewa makaryaci ba ne, zai dawo? In ka ƙyale shi to gobe sai ya dawo. To saboda haka sai aka tafi, na san cewa sai ya dawo din, tunda manzo Allah ya riga ya ba da labarin sai ya dawo din. To ana nan washe gari sai ya sake zuwa, sai ga yana kwasar abinci, yana kwasa, yana kwasa. Sai sake dan kasa ya kama shi, ya ce, ka tausaya, ka ƙyale, kar ka kai ni wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tausaya mu. Sai ya ƙyale shi, nan ma ya tausaya masa. To a zuwa na ukun shine da ya kama shi, shi da ya ce, to wallahi sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ce masa, to wannan daga yanzu insha Allah ba zan ƙara dawowa, domin amma ka ƙyale ni a yanzu, zan gaya maka wasu kalmomi da za su amfanar da kai, in ka karanta su Allah zai amfanar da kai da wannan kalmomin. Sai Abu Hurairah yake ce masa, to waɗannan kalmomi ne? Ya ce, idan kai nufin ka je ka kwanta a shimfiɗarka, lokacin da za ka kwanta bacci, ka karanta Ayatul Kursi. Idan ka karanta Ayatul Kursi har zuwa ƙarshenta, daga farkonta har ƙarshenta, to ba zai gushe ba, za a turo maka mai gadi daga cikin mala'iku, zai ringa gadinka Zai tsaya a kan wannan jikin naka, gawaka, tunda bacci kake ka zama gawa ko, to za a turo mala'ikan da zai yi gadin ka tun daga lokacin da kwanta har zuwa safiya. Ba abin da zai iya kusantar ka na shaidani ko wani shari ko mutum har sai ka waye gari. Saboda haka da ya gaya masa wannan, sai ya ƙyale shi, sai ya tafi. Da ya je da safe, sai ya ce wa manzo Allah, ya tambaye shi sallah, sai yake cewa wannan bakon naka na dare ya kuka yi da shi jiya? Sai ya ce gashi abin da ya ce min, yana riya cewa ya sanar da ni wasu kalmomi, idan na karanta za su amfanar da ni, sai na ƙyale shi. Sai manzo Allah ya ce waɗanne kalmomi ne ya gaya ma? Sai ya ce ya ce min in na je shimfiɗar bacci na in karanta Ayatul Kursi tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya ce ƙwarai ko ya gaya ma gaskiya ko, amma sadaqaka wa huwa kazu, ka san cewa ko gaskiya ya gaya ma abin da ya gaya ma ɗin nan, amma kuma makareci ne a nan da ya yi ma gaskiya. Saboda haka wannan shi ne, shi ma yana nuna maka falalar mai Ayatul Kursi. Daga cikin mahallan da ake karanta ta shine lokacin kwanciya bacci. Za a baka kariya daga dukkan sharrin aljanu da shaidanu, ba za su iya kusantar ka ba lokacin da ka karanta ta. An gane ko? Lokacin da za ka kwanta bacci. Sannan daga cikin abin da zai yake nuna ita falala Ayatul Kursi shine saboda ta ƙunshi sunayen Allah, Ismullahi azam ko Ismullahi azam, akwai Ismullahi azam a ciki. Saboda haka shi yasa ta zamto aya mai daraja. Ismullahi azam a Alhayyul Qayyum ko? Duk da wani hadisin aka ce saboda ta kasance a cikinta akwai Ismullahi azam allazi, wanda suna ne in ka roki Allah da shi za a amsa maka. A cikin surori guda uku akwai Ismullahi azam, a cikin Suratul Bakara da Ali Imran da Daha, da an ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. A cikin Daha kuma da aka ce wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Haka duk wannan Ismullahi azam kenan ko, sunayen Allah mafi girma. To shi yasa wannan aya, Ayatul Kursi, ta zamto daga cikin falalarta ta ƙunshi sunan Allah mafiya girma ko sunayen Allah mafiya girma a cikinta. Alhayyu mai alqayyum, rayayye wanda yake tsaye, shi Allah subhanahu wataala. Sannan daga cikin falalarta, a cikin hadisi da aka rawaito, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man qara'a dubara kulli salat, ma'ana man qara'a dubara kulli salatin maktuba Ayatul Kursi, lam yamna'uhu min dukhulil janna illa an yamut. An gane? Duk wanda ya karanta Ayatul Kursi ko yake karanta Ayatul Kursi a bayan kowace sallah farilla, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai idan bai mutu ba, sai dai idan bai mutu ba. Amma da ya mutu zai shiga aljanna insha Allah. Wanda yake karanta Ayatul Kursi bayan sallolin farilla, ba abin da zai hana shi shiga. In ka ga bai shiga ba, to bai mutu. In dai ya mutu to aljanna insha Allah. To shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-qayyum, al-hayyul qayyum shine raye a karan kansa, baya mutuwa. Sannan kuma al-qayyum li ghairihi, wanda yake kula da waninsa, lura da sha'anin abin da yake bayinsa da halittunsa. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Daga cikin ayoyinsa Allah yana tsaida ita sama da ƙasa da umarninsa suna tsaye. Taquma as-sama'u, sama tana tsayuwa ne, wal ardu, da ƙasa, bi amrihi, da umarninsa shi Allah. Ta ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya kama shi, haka ma bacci baya kama shi. Domin wannan naƙasu ne, tawaya ce, gafala ce ko a ce Allah yana gyangyaɗi ko yana bacci, ai tawaya ce. Halittu su suke yin wannan. A ce mutum yana gyangyaɗi yana, duk wanda yake wannan duk tawaya ce, sai bayi da halittu su suke yin wannan. To Allah a cikin sifofinsa akwai kamala da cika. Gyangyaɗi tawaya ne, gyangyaɗi baya daga cikin cikar halitta da kuma sifa. Shine la ta'khuzuhu sinatun wala. An gane ko? Sannan a cikin wani hadisin aka ce kama fina Rasulullah bi arba'a kalmat. Sabbai suka ce manzo Allah ya tsaya a cikin mu ya gaya mana wasu kalmomi guda huɗu. Yace inna Allah la yanamu, Wala yanbaghi lahu an yanam, yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu, yarfa'u ilayhi amalul layli, amalun nahar kai, qabla amalul layli. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, Allah baya bacci, bai kamata a gare shi dama din yayi baccin ba. Yana sauƙi adalci, yana ɗaga shi, sannan ana kai aikin yini zuwa gare shi kafin aikin dare, wa amalul laili qabla amalin nahar, da kuma aikin dare kafin aikin yini. Hijabuhu nur ko aw nar, law kashafahu la ahraqat subhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Aka ce hijabin Allah haske ne ko annar, aka ce da zai yaye shi, to lallai da inda wannan abin da yake hasken ya kai daga cikin halittunsa, duk inda ya kai sai ya ƙone wannan hasken Allah ɗin subhanahu wataala. Saboda haka wannan shine la ta'khuzuhu sinatun wala naw, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da ƙasa nasa ne. Allah yana ba da labari ga bayansa cewa duk mulki, waɗannan abubuwa Allah mulkinsa ne, suna ƙarƙashin ikonsa da rinjayensa, kamar yadda aka ce in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abdan laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Shine lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba wanda zai yi ceto a wajensa a ranar kiyama sai da izininsa, wanda zai yi da wanda za a yi wa. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da yawa nawa ne daga cikin mala'iku a sama wanda cetonsu baya wadatar da su, ko wani abu daga cikin wannan ceton baya wadatar da su, illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u, sai bayan Allah ya yi izini ga wanda ya so kuma ya yarda za a ceto, za a ceta din, sai a cece shi. Sannan wata aya, wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceci kowa ba masu yin ceton sai ga wanda Allah ya yarda da za a ceta din. To shine man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake gaban su da abin da yake bayan su, wanda yake nuna ihadatu ilmin lahi kenan, kewaye wa ilimin Allah ga dukkanin halittu baki ɗaya. Duk abin da bayi suke aikatawa, da wanda suka bayyana da wanda suka ɓoye, da Allah ya sani. Ya san gabansu, ya san bayansu, ya san abin da zai zo nan gaba, ko da wanda ake ciki yanzu da wanda zai zo nan gaba, da abin da yake gabansu da bayansu, da yana ɗauka wannan kenan. Ba wai abin da yake gabanka yanzu, a'a, abin da kake ciki yanzu da abin da zaka fuskanta, yake fuskanta ka nan gaba, da abin da zai zo nan baya, bayan wasu shekaru, bayan wani lokaci, da Allah ya sani. To shi yasa yana daga cikin mafatihul ghaibi din, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Zuwa ƙarshe, lokaci yayi. Wala yahiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba sa kewaye komai daga cikin wani abu na iliminsa shi Allah, ma'ana ba sa sanin wani abu daga cikin iliminsa shi Allah. Ba wani wanda ya isa itila'i, ya tsinkaye akan ilimin Allah, ya san wani abu sai abin da Allah ya sanar da shi. An gane ko? Wasi a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim, baya nauyaya a gare shi kiyaye su, kula da su, sammai din da ƙasa da abin da yake cikin su na halittu. Hadisi na ƙarshe akan kursi shine hadisin nan da aka ce ita mazala yake cewa wallazi nafsi biyadihi mas samawati saba wal araduna saba inda al kursi illa ka halaqatin mulqatin bi ardin falatin. Mazala yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, wannan sammai din guda bakwai da ƙasai guda bakwai ba komai ba ne a wajen kursi in ka kwatanta girman, sai kamar misalin zobe da za a jefar da shi a filin ƙasa fetal ƙatuwar ƙasa, wani fili ƙato da za a jefar da shi ɗan zobe ƙarami. To girman da za a kwatanta na kursi da sammai bakwai da ƙasai guda bakwai, to kaman wannan ne. An gane ko? To saboda haka shine wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Allah maɗaukaki ne, sannan kuma mai girma ne.
Duk ba abin da ba zai iya kasancewa ba a cikin mulkin Allah da kuma ikonsa. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, insha Allah za mu dora. Abin da na faɗa daidai, Allah kuma lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomasu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa salam.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.